Wa mushahadati ajaibi malakuti. Sannan ya sake keɓanta su min mushahadati ajaibi malakuti, ai bi mushahadati ajaibi malakuti, saboda yadda suke mushahadar ababen mamaki na malakutin Allah. Menene malakutu? Wasu malamai suna cewa malakutu kaiwa matuƙa ne na almulku. Wasu ka ce a'a, akwai bambanci tsakanin almulku da almalakutu. Almulku shine irin wannan mulkin na zahiri. An yi mai unguwa, ko in ce an fara tun daga gida, an yi mai gida, aka zo aka yi mai unguwa, aka yi mai gari, aka yi sarki, aka dawo misali aka yi kansila, aka yi chairman, aka yi gamna, aka yi shugaban ƙasa, aka yi shugabanni a cikin tsaro, ɗan sanda, sojoji. An fahimta kowanne da yadda suke mulki. In ka lura yau shugaban ƙasa in ya ce ga abin da yake so ya zartar a Najeriya, da Allah yana zartuwa ko ba zartuwa? To shine Allah. Najeriya akwai abin da ya halatta a Najeriya ne? Ba abin da ya halatta ba. Shi da mu duk ɗaya ne. Da Allah yake ɓance shi da mulki na zahiri sai ke tasarifi. To mulku kenan. Yadda kake ganin waɗannan masu mulkin a duniya a zahiri, akwai kuma malakutu wanda su kuma a baɗi ne aikin kenan. Yadda waɗanda suke tasarifi a zahiri, haka waɗancan suke tasarifi a baɗini, ko ka sani ko ba ka sani ba. Abin da yasa na baɗinin in sun ce suna tasarifi, sai a samu wani mugun mahajubi ya ce wai ba su isa ba. To ai shi a baɗinin bai san komai ba. Abin da ya sani ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Shi mai cewa waliyai ba sa tasarifi, in ya isa ya ce shugaban kasa baya tasarifi a kasa mana, ya isa ya faɗa? To ya da Allah shugaban kasa ne yake tasarifi a kayan zahiri, akwai abin da ya halitta ne? Ba abin da ya halitta. To haka dan wani ya yi tasarifi ba na nufin ya zama Allah ba. Kamar da wannan shugaban na zahiri ya tasarifi ba na nufin ya zama Allah ba. Dan haka in Shehu radiyallahu anhu ya ce kar khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi, irin magana ne na shugaban kasa a mulku, shi kuma shugaban kasa ne a malakutu. Shi ma shugaban kasa a mulku nan da ya ce in qultu kun yakun bila tasrifi a Najeriya sai yi. Kuma duk masu kallon zahiri sun yadda yana iyawa. To akwai waɗansu 'yan baɗini, kuma akwai shugaban ƙasa a waccan da'irar, shi ma in qultu kun yakun bila tasrifi. In ka ji wani ya taso ba gaskiya ba ne, ya naɗa kanshi allantaka, wayo shi mugun ɗan zahiri ne kawai, ya alamu na zahiran min hayati duniya, ita kaɗai ya sani. Shi yasa in wani gwamna a Kaduna ko a wata unguwa ya ce zai yi kaza, ya ce ina so gidajen nan sun hau titi zuwa gobe nake so in ga fili fa yau, to tasarifi ya tabbata insha Allah gobe za a ga fili fa yau. Dan ya ce kun
A kasuwar ma ana yi, Shehu.
Eh?
A kasuwar ma ana yi.
A kasuwar kuma ana yi ko? Kaga wani ne kawai yake cewa kun, saboda yana da mulki na zahiri. To akwai masu mulki a malakutu. Kuma wallahi yadda na zahiri ne suke tasarifi, haka waɗancan suke tasarifi. To su ne malakutu. Gwargwadon abin da ka sani a baɗi ne, gwargwadon yadda za ka riƙa gane su. Shine a ajaibi malakutihi. Dan haka su waliyai lokacin da kai kake mushahadar ajaibul mulki, ababen mamaki na ƙarfin shugaban ƙasa, su sun ƙetare wannan wurin kai. Wannan ai kowa ma yana gani. Su can inda suke gwamnatinsu, wannan asirran waccan gwamnatin suke kallo koyaushe. Shi ya sanya za ka ji waninsu yana cewa an tambaye shi, yana maganar Shehu radiyallahu anhu, aka tambaye shi aka ce wai kai tun yana yaro fa, ina nufin yana da ƙananan shekaru, suna ce masa Ibra. An lura shi ko tun yana da wannan shekarun baya rama mugunta. Aka ce masa wai Ibra, wai me yasa kai duk abin da ake maka baka ramuwa, baka fushi? Sai ce to dan me zan rama? Ina tsoron ko in yi zalunci ko in yi shirka. Aka ce a ramuwar? Sai ce eh mana. Sai ce ai ni kallon da nake kaddara mutum ya rugo da gudu ya fesa mun mayi, ni ina kallon ba shi ya mare ni ba, halarar ce ta saito shi tana so ya mara. Dan haka ya cika umarni ne kawai, ba aikin shi ba ne, ba aikin shi ba ne. Sai ce to tun da sa shi aka yi, dan Allah idan na rama ai na zalunce shi. Na ji kawai ya cika umarni, ni na san daga inda ya zo. Ya ce to ina kallon wannan ababin zalunci.
In kuma naga kawai shi ya ga dama ya mare ni, akwai ashe akwai wata irada mai zartuwa bayan irada Allah. Ok, ashe Allah yana da irada, Allah bai yi nufin amaran bai, shi ko ce wallahi sai na mare shi, kuma sai iya mare na. Ya isa? Akwai wanda yake da wannan irada bayan ta Allah? Ashe irada guda ɗaya ce. Duk wanda kaga wata irada bayan wannan, to tana bin bayan waccan ce. To kaga su tuntuni ko kuna kallon zahiri, su suna kallon ciki. Shine mushahadati ajaibi malakuti.